أعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Kitabut Tauhid, za mu tashi darasi na 28. Yau muna 4 ga watan 5, 1445, wanda ya zo 17 ga watan 11, 2022. Babu ma ja a fil kuhani wa nahwihim, babun da ya zo akan bokaye da 'yan bugun ƙasa da 'yan raunu da 'yan tanjim, duka wannan tarkacen gayyatsiyar. Mala ya ce wa nahwihim, da makamantansu, wanda suke da'awar sun san gaibu na abin da ya wuce ko abin da ake ciki yanzu ko abin da zai zo a gaba. Akwai wanda shi sai an yi sata ko abu ya ɓata ko ba a gan shi ba ko an yi wani laifi an rasa waye laifin, in ya zo ya zuba ya buga ya ja ya goge, sai ya ce wane ne. Akwai kuma wanda shi kuma gaba ne, zan yi aure, zan yi kasuwanci, zan yi tafiya, zan canza sana'a. To shi kuma sai a tambaye shi, wannan abin da za ka shiga akwai sa'a da nasara ko babu? Shi kuma sa'a zai dubo maka, ya dubo maka nasara, ya dubo maka gaba. Kenan akwai mai duba baya, akwai mai duba gaba, akwai kuma mai duba yanzu. Dukkaninsu sun yi tarayya akan da'awar dai sun san wani abin da kowa bai sani ba. Kuma Allah ya ce alimul ghaib fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasulin. In kai ba manzon Allah ba ne, to Allah ba zai sanar da kai gaibu ba. Annabawa ne Allah yake sanar da su gaibi. Allah ya sanar da su gaibi. Duk abin nan da muke karanta na Alkur'ani ai duk gaibu ne, amma Allah ya sanar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi abin da zai faru a alkiyama da abin da zai faru ya faru a baya da wanda ake yi yanzu da wanda za a yi gaba har alkiyama, har cikin wuta da aljanna, sai da Qur'ani ya faɗa. Ta kaka muka san wannan? Ta hanyar Alkur'ani. Alkur'ani me maganar Allah ne wanda Allah ya sauka wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da duk waɗannan bayanai. Ba mu san Allah ba sai ta hanyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba mu san mala'iku ba sai ta hanyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba mu san aljanna da wuta da annabawan da suka wuce da kuma bayanan duk abin da zai faru a alkiyama, duk ba mu san wannan ba sai ta hanyar manzon Allah alaihi salatu wassalam, wannan wahayi da aka yi masa wanda gaibu ne. Don haka mala ya kafa hujjoji guda bakwai akan wannan matsala ta kuhan, jam'u kahin, kuhan, bokaye masu da'awar suna iya sano ko su leƙo ko su hango abin da zai faru ko ya faru ko yake faruwa, wanda kowa bai sani ba sai ta hanyar su masu da'awar haka. Ga hujjojin malam nan dangane ga bayanin su waye kuhan, wanda dama yana cikin abubuwa guda tara da suke ruguje imani. Abubuwa guda tara da suke ruguje imani: akwai as-sihir, akwai at-tabayyur, akwai al-kihana yana ciki, akwai al-istighasatu bi ghairillah, akwai al-isti'anatu bi ghairillah, akwai az-zabhu li ghairillah, akwai an-nazaru li ghairillah.
Akwai al-isti'anatu bil anwa'i, al-i'tiqadu fin nujumi wal anwa. Akwai al-i'tiqadu anna ghayra Allah yanfa'u aw yadur. Sai kuma du'a'u ghayrillah. Waɗannan abubuwan guda tara su suke sassauce imani. Wa manyan laifuffukan da in mutum ya mutu yana yin su ya tafka asara ba karama ba. Na farko shine kafirci, Allah ya tsare mu. Na biyu shirka, Allah ya tsare mu. Na uku nifaq, munafunci, Allah ya tsare mu. Na huɗu ridda, Allah ya tsare mu. Na biyar bid'a mukaffira ko mufassika, mughallaza, biɗa mughallaza, mufassika da mukaffira. Ta biɗa ba mai kyau, daga wacce za ta mai da kai kafiri in ta yi girma da yawa, sai wacce za ta mai da kai fasiki, ala hasabi yadda take. Allah ya tsare mu daga waɗannan abubuwa dukansu guda biyar. Alkufuru akwai al'akbar, akwai al'asgar. Annifaqu akwai al'akbar, akwai al'asgar. Ashirku akwai al'akbar, akwai al'asgar. Biɗa kuma akwai mukaffira, akwai mufassika. Amma ita ridda da yake fita daga musulunci ne ba ƙarami. Ita ridda ba ƙarama. Ridda shine kufrul muslimi ba'dal iman. Bayan ka yi imani da Allah ka fasa imanin, ko ka ruguje abin da ake yin imanin da shi, ko abin da dole ne in kana musulunci sai ka yarda da shi, kamar ka ce baka yarda da mala'iku ba, ko baka yarda da annabawa ba, ko baka yarda da aljanna ba, ko baka yarda da wuta ba, ko baka yarda ka yi imani bayan an mutu za a tashi ba. Duka waɗannan ba za yi ka zauna a musulunci baka yarda da waɗannan ba. To ya kin yarda da waɗannan da gangan, da ilimi da sani, to wannan mutum kawai ya fice da kansa. Mu da ba so ake fitan ba, amma tun da ya fita ya za a yi da shi? Shi musulunci yana da boda, ko kana ciki ne ko kana waje, amma ba a masa kan katanga. Ba za ka ce ni la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i, ni ba na cikin musulmi, ni ba na cikin kafirai. Kawai ka dira can ko ka dira nan, amma ba a wa musulunci kan katanga. Ko ka zama musulmi ko ka shi sa munafikai da suka hau katanga, idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un. Allah ya ce Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahuna. To Allah ya tsare mu, ya kiyaye mu. Ga hujjojin malam nan guda bakwai. Dama abin da ake kira addini shine ma'rifatul masail wad dalail. Ka san mas'ala, ka san dalilinta. Ka san mas'ala kuma ka san da wanne dalili aka kare wannan mas'alar. Yanzu malam ya ce mana babu ba ja fil kuhani, babin da ya zo akan maganar bokaye da makamantansu. To dole ya zubo mana hujjoji waɗanda za su tabbatar mana da cewa bokaye mutanen banza ne. To shine malam zai zubo hujjojinsa guda bakwai, ka bi su ɗaya bayan ɗaya. Rawa Muslimun fi sahihihi. Imam Muslim ya rawaito hadisi a cikin ingantaccen littafinsa mai suna Sahihu Muslim, hadisi mai lamba ta 2230, an ba'd azwajin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga ɗaya daga cikin matan manzon Allah, shashin matan manzon Allah. Ko da ba faɗi mata ne, mun san dai duka matansa 11 nan ko tara ɗin nan da ya bari, dukansu waɗannan ba a da matsala da su, duk mutanen arziki ne, dukansu ummahatul mu'minin ne. Ko da ba faɗi sunansu ba, ba mu da matsala. An Nabi sallallahu alaihi wasallam qal, daga Annabi alaihi salatu wasallam ya ce, man ata, ata me ma'anan ata? Wanda ya je arrafan. Arrafan jam'u arif, arif wanda yake da abai yana da sani na gaibu, ko kuma arraf nisba ce zuwa ga mai da'awar sanin gaibi, ko arraf sigatul mubalaga, wato daga arif ko daga Arafa ko irafa. To da ya je gurinsa, fasa alahu an shay'in, ita wallahi ma aure zan yi. Ka san aure yana cikin abin da aka fi saurin canfawa. Wani fa arzikinsa sai bayan ya yi aure, wani kuma jarabawarsa sai bayan ya yi aure. To shi yasa idan Allah ya jarabci mai kuɗi bayan ya yi aure da tsiya, sai ya jingina wa matar. Idan kuma Allah ya gwada talaka ya yi arziki bayan aure, shi kuma sai ya jingina wa mata, a cika amma ya yi sa'an mace mai farin ƙashi ce ko mai ƙashin arziki, yauwa, mai ƙashin arziki, wacan ko mai ƙashin tsiya. Saboda ga zuwanta sai Allah ya buɗe.
Amma dai wallahi matan nan yake ga mutum ya riƙe ta kankan. Wannan ita ce arzikinsa. Kaga arzikin an ɗauke shi daga Allah an jingina matar. Wannan ita ce arzikinsa. Me ko a ce ita ce sababi ma, in ma za a ce sababi, to sababin ma ai ba a faɗar sababi sai da nasi. Aure yakan iya zama sababin arziki, ko wani kuma sai ya yi auren sai ga ba sun tsaya cak, kai anya ina jin mai kashin tsiya na auro. Kaga an ɗauke a ba da arziki da karɓa arziki daga hannun Allah, an jingina shi ga aure ko ga mace. Fasalau an shay'in, ka tambaye shi game da wani abu. Kun ga ba ce kaza da kaza ba, saboda kowa akwai abin da yake kai shi. Fasaddaqahu, da kuma ya faɗa sai ka yadda, sai ka amince da abin da ya faɗa cewa haka ne fa, haka ne wallahi kuwa, ai kuwa matan nan ce, ai kuwa haka ne. Kaga ka yadda. Wani ma bayan yadda sai ya ɗau mataki. Kamar yadda na baku labarin wani da abubuwan duniya suka yi masa zafi, shikenan shi asali yana wanki da guga ne. To sai ya zama ya ga wani malami sai yake karɓa kayansa yake wanke masa yake goge masa kyauta. Duk sanda ya kawo wanki da guga aka wanke sai a ce ai malam ba sai ka ba da kuɗin ba, ai mana addu'a. Ashe ba malami ba ne, irin yan bugun ƙasar nan ne. Rannan sai ya ce masa kana mun kirki, ka zo zan maka wani abu. Ya same shi a zaurensa. Sai ce ya sunanka? Ya faɗa. Ya sunan matarka? Ya faɗa. Cita an samu matsala. Ice abin da na gano maka, mutuƙar kana zaune da matan nan, to haka mutu wanki da guga za ka yi ta yi, ba za ka yi arziki ba. Saboda an samu ko tawafiƙi ko tadakuli ko tabayuni ko tawane ne, an samu matsala tsakanin sunansa da nata, da wani ziyada da wani naƙusani, gwargwado abin da ya faɗa masa. Saboda haka ɗayan biyu, ko ka sake ta ka auri wata, ko kuma ka ƙaro wata. To shi fa bai da halin ƙarin, an ce ya ƙaro wata ko kuma ya saki wannan ya auri wata. Shi kuma matan nan ta san mijin nan nata sana'a wanki da guga yake ko ba ƙarfi gare shi ba, amma ta yadda ta zauna a haka, ta kawo ya kawo, a rufa juna asiri, a kula da yara. Shi kuma ya ga to mai matan nan ta masa zai sake ta, kuma gashi an ce ba zai arziki mutu yana tare da ita, sai dai ta wanki da guga, ba zai gaba ba. Shi ko yana son ya yi gaba ai ko shi ma ta ya ba wani ya wanke masa ya goge masa. To shine hankalinsa ya tashi ya same ni ya min bayani, nace kaga ƙarya yake yi. Shi da ba ma shi da ake masa ma wanki da guga kyauta saboda ana tausayin sa bai da hali. Shi bai sa bai saki tasa matar ba, ya ce ka saki taka, shi mai arziki ne? Ya ce a. Na ce to shi me yasa shi bai gano kansa arziki da tsiya ba, sai kai ne zai gano maka tsiya da arziki? Shi ma ya duba ya ga uwarsa ce ko matarsa ce ko yarsa ce ta jawo masa tsiya, ko tunda shi ma ba mai hali ba ne. To kuma ya za ka zo ka samu talaka yana sana'arsa, suna zaune da matarsa lafiya, ka zo kawai ka raba aure ka kashe shi, yufarriquna bainal mar'i wa zawji, ka kashe masa aure kawai ka ce wai matarsa ce ta jawo masa tsiya, ba kuma tsiyar da ta jawo. Da kuma wani shi ma wanda babarsa ina jin tana zuwa gidan yan boka, suka ce ai tun da ya auren nan ya samu matsala matar ce. Shi kuma ya auro mace mai addini, mai kirki, mai mutunci, yan manyan mutane, yana jin daɗin aurenta, amma uwarsa ta matsa sai an sake ta. Saboda bayan auren sai jarabawa ta zo, komai aka ɗaga sai ya ƙare, kasuwa ta tsaya, sai abin da aka tara ake ci, haka cinye abin da aka tara, aka zo ana cinye komai. Sai aka ce ai sai an saki wannan. Ya dage, uwar ta dage, ya ja ta ja. Yau magana ce kakka kuskura ka sake ta, amma kaka ce uwar ba za ka sake ta ba kuma. Ya ta lallaba ta haka. Mai yiwa jaraba da Allah ya maka mai gajeren zango ce, in ta wuce sai ka ga abin ya kai haƙuri. In baba ta ce je ka sake ta, ka ce to, in kuma ka zo sai ka ƙi sakinta. Shikenan ba an mata biyayya ko ba saba Allah ba, an ce mata to kuma ba a yi ba, saboda abin saban Allah ne. To Allah ko cikin ikonsa ana cikin wannan hali sai kuma Allah ya ɓarko da arzikin ya dawo har ya fi na da.
Kaga da ya sake ta a wannan muddar sai abin ya dawo, da uwar sai ta sake ɗiban kuɗi ta kai wa bokan da ya mata wannan bokancin cewa gashi abin ya tabbata. Amma da Allah ya so shi da alheri, cewa jaraba da Allah yake wa ɗan adam akwai mai dogon zango, akwai mai gajeren zango. Wata jaraba dukanta wata ɗaya ce, in kai haƙuri ta wuce. Wata jaraba da Allah zai maka shekara ɗaya ce, ko biyu, ko uku, ko huɗu, ko biyar, ko shida, ko 10. Wata kuma jaraba zaunanniya ce har ƙarshen rayuwarka kana tare da ita. Wanda Allah ya jarabce shi da makanta, ai zaunanniyar jaraba ce. Wanda ya jarabce shi da rashin yatsu ya zama kuturu, ai kaga zaunanniyar jaraba ce. Wanda ya jarabce shi ya gurgunce ko ba da zai a gyara, kaga zaunanniyar jaraba ce. Wanda aka jarabce shi da bebantaka kuma haka zai zauna har ƙarshen rayuwarsa, kaga zaunanniyar jaraba kenan. Amma akwai jaraba da za ta zo ɗan lokaci ne ta wuce. Allah ya taimake shi bai saki matar ba, da auren nata da ake cewa ta jawo tsiyar, sai kuma arzikin ya dawo. To shi yasa kada mutum ya kuskura ya ɗauki arziki da tsiya ya ɗora ma wata mata ko wani gida ko wata sana'a ko wani kaya ko wasu tsuntsaye kamar ya taɗayyur. To an ga tsuntsu ya yi gabas ko ya yi yamma ko ya yo kaina ko ya fita waje, ko ina fitowa na haɗu da mai kama kaza ko mai sifa kaza ko mai launin kaya iri kaza, na san rana asara zan yi. Da wannan duka mutum ya cire wannan a zuciyarsa, ya dingina komai ga Allah. To a fasaddaqahu, ya gasgata shi, lam tuqbal lahu salatu 40 laylat 40 yawman, ba za a karɓi sallarsa ta kwana 40 ba. Wannan shine punishment ɗin da za a yi masa. Sallar kwana 40, azahar, la'asar, magariba, isha, asuba, sau 40, ba za a karɓa ba, kuma sai yayi, kuma ba za a karɓa ba. Kaga ashe ba kafiri ba ne kenan, tunda da kafiri ne ai gaba ɗaya ba za a karɓi sallah ba, ba maganan kwana 40 ko 50 ko 60, har ƙarshen rayuwarsa ba za a karɓi sallah fa sai sanda ya tuba ya dawo musulunci. Amma da yake kufurin ne asgar, sai aka ce ba za a karɓi wato. To wannan fa wanda ya je gidan bokan ne, ina ga shi bokan kansa, shi wannan fa zuwa yayi, ina ga kuma wanda shi ne bokan. To a wata ruwayan bata zo ta fasaddaqahu ɗin nan ba, ita wacce ta ce fasaddaqahu, ga ta nan ta gaba. Wa an Abi Hurairah an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala: man ata kahinan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rawahu Abu Dawud cikin Sahihul Jami, lamba ta 5942. Wanda ya je makahinan, wancan an ce arrafan, nan an ce kahinan. To me bambancin su da arrafan da kahinan? Mun ce duk arraf kahin ne, duk kahin arraf ne, amma an haɗa su to kahin mai ba da labarin gaba, arraf mai ba da labarin baya. An gane ko? To wanda ya je makahinan, shi kuma wannan tambayar ta gaba ce, shi kuma wannan tambayar ta baya ce. Fasaddaqahu bima yaqulu, kuma ya gaya maka abin ka yarda har kai aiki da abin, to faqad kafara, wannan ya kafirce bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Me aka sauka wa manzo Allah? Alqur'ani. To mutum ya kafirce wa Qur'ani. To da Qur'ani ya ce alimul ghaib fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtaba min rasulin, ba min kahinin aw arrafin ba, min rasulin, wanda ake sanan masa da gaib shine annabi. Amma kai ba annabi ba ne, to sai dai ka san abin ta hannun annabi, shi kuma annabi ya sani ta hanyar Jibrilu, Jibrilu kuma ya karɓo daga Allah. To kenan akwai bambanci. A wace ruwaya lam tuqbalu salatu 40 yawman, a wata ruwaya ta Muslim babu fasaddaqa, kawai fasa'alahu ne, fasa'alahu tambayarsa kadai yayi, to ba za a karɓi sallarsa ta kwana 40 ba. In kuma ya gasgata shi, to ya kafirce wa Qur'ani da Allah ya sauka wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ala hasabi girman abin da ya din, zai iya zama kufurin akbar idan ya bashi tasirin cewa yana da sani irin na Allah, ya taranyantar da shi da Allah a cikin sanin gaibi. Idan kuwa a gasgatawa irin ta sama sama ce, ta cuwa-cuwa ce, to wannan kuma shine al-kufrul asgar, Wanda kuma ya aikata mummunan laifi wanda ya fi shan giya da zina da caca da sata da luwaɗi girma da muni. Walil arba'at, suwaye arba'a? Abu Dawud, At-Tirmizi, Nisa'i, Ibn Majah, wal Hakim, su biyar kenan. Wa qala sahihun ala shartihima. An Abi Hurairata: man ata arrafan aw kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya je ma'arrafan, mai ba da labarin abin da ya wuce, au kahinan, ko ya ba da labarin abin da zai zo. Kenan akwai ruwa da ta zo kahinan kadai, akwai ta zo arrafan kadai, akwai da ta zo da kahinan au arrafan. Au ɗin za ta iya zama littanwi ko lishak, mai ruwaya ne yake shakka. Kahinan aka ce sai ta zama ta yi daidai da ta ruwayar Abu Dawud, ko arrafan aka ce sai ta yi daidai da ruwayar Muslim, ko kuma littanwi'i ana nufin duka biyu, ko wannan ka jema ko wannan ka jema, shine tanwi, wato kalantawa, an kalanta, ko ka je wajen arraf ko ka je wajen kahinan. To faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mun ce kufur zai iya zama asgar, zai iya zama akbar, gwargwadon abin da ke cikin zuciyar wanda ya je din. In ka kamanta shi da Allah cewa sun yi tarayya da Allah wajen sanin gaibi, ka ɗauki sifar Allah ka bashi, ka kafirce a cikin babin rububiyya cewa ba wanda ya san gaibu sai Allah, alimul gaibu wa shahada. Wala Abi Ya'la bi sanadin jayyid an Ibn Mas'ud mithluhu mawqufan. Irin wannan riwaya ta zo da isnadi mai kyau daga Abdullahi dan Mas'ud, irin kwatankwacin wannan, amma mawqufan. Wa ma udifa lin nabiyil marfu'u wa ma litabi'in huwa al maqtu'u wa ma adaftahu ila al ashab min qawlin wa fi'lin fa huwa mawqufun zukin. Da haka riwayar da ta tike ga Annabi alaihi salatu sai a ce marfu, in ta tike ga sahabi sai a ce mawquf, in ta tike ga tabi'i, tabi'i tabi'in sai a ce maqtu. Da haka marquf ma'ana shi sahabin ne ya faɗa, amma falaha hukumin rafi'i, domin sahabi ba zai ce faqad kafara da ra'ayi ba, dole sai ya zama ruwaya ce daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An Imran bin Husayn, waliyin sahabi ɗin nan wanda yake ganin mala'iku, marfu'an, kun ga an jingina shi ga Annabi kenan, marfu'an, wancan mawqufan, wannan marfu'an. Laisa minna man tatayyar, baya tare da mu wanda yake camfi, shi akan kansa yake camfi. Ka camfa wani gida ko ka camfa wata mata, wata mata ce mijin farko ya aure ta, ba su daɗe ba ya rasu. Wani ma ya zo ya aure ta, ba su daɗe ba ya rasu. Wani ma ya zo ya aure ta, ba su daɗe ba shi ma ya rasu. To shine ake son kai ma ka je ka gwada sa'a ko kai za ka haye. Kuma an bincika ta, lafiyar talau. Kaga sai mutane suka ce anya wannan matar shu'uma ce, sun shu'umta ta, gani suke kamar duk wanda ya aure ta ma mutuwa zai yi. Na'am, haka tana nana ta nema mata miji, ko za ka gwada Ahlus Sunna wal Jama'a. Ina mijinki na farko? Ta ce ya rasu. Na biyun fa? Ta ce ya rasu. Na ukun fa? Ta ce ya rasu. Ce kuma wani mijin nake nema yanzu. Ta to bari a duba wani Ahlus Sunna sai a turo miki. In ka shirya to sai ka same ni in tura in haɗa ku da ita. In kuma kai ma za ka zama marigayin, to Allah ya ji kanka. Haka wata rumfa a wata kasuwa, ita ma wani ya zuba jari ya cika ta fal, malam sai ya kare. Wani ma ya zo ya cika ta da jari, ya mata fenti, ya rubuta sunan kamfaninsa, shi ma ya kare. Wani ma ya kare, kawai sai aka rufe ta. Ta wannan tsinanniyar rumfa ce ta karya mutum uku. Din waɗannan abubuwa suna nan a cikin zukatan mutane. In abu ya faru, ya faru, ya faru, to sai kawai a ɗauka cewa zai ta faruwa. Ba dole ba ne wanda ya auri matan nan fa na huɗu ya mutu ba shi, amma tun da uku sun mutu a jere, na huɗu a tsorace yake. Ba dole ba ne wanda ya je saka jarinsa na huɗu a rumfaccen shi ma ya kare, amma tun da an zuba so uku an samu matsala, to kaga sai a canfa. Bisa ake canfa gida, ko a canfa mata, ko a canfa abin hawa, da arziki ko da talauci. To shine taɗayyur, yana da babu can gaba za mu yi bayaninsa. Qalu ta'irukum ma'akum.
Yace au tu'yira lahu, ko kuma aka canfa masa iyadda. Wani ya canfa muka ce, kai tsaya, na ga fa duk sanda kai kaza sai ga kana samun kuɗi, sanda kai kaza kana ce haka ne fa. To kaga ya karɓi shi ya canfa, ko kuma ya karɓi canfawar daga wani. Au takahana, ko kuma shi ya bokancin akan kansa. Au tukuhina lahu, ko kuma aka yi masa bokancin ya karɓa, ya sa wani ya masa bokancin, shi bai bokancin ba amma ya koya, ya sa an masa. Au sahara, ko shi ya je ya koyi sihiri, yake yin sihiri da kansa. Au suhira lahu, ko kuma ake masa sihirin, ya sa a yi masa sihiri. Kenan duk ɗaya ne, ka yi ko ka sa a yi ma. Wa man ata kahinan, wanda ya je maboka, fasaddaqahu bima yaqul, ya gasgata shi a cikin abin da yake faɗa, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Rahul Bazzar bi sanadin jayyid cikin Sahihu Targhib, lamba ta 341. Wa rawahu Tabarani fil Awsat bi sanadin hasanin min hadisi Ibn Abbas duna qawlihi wa man ata kahinan ila akhirih. Qala al-Baghawi. To ga fassara nan ta malamai akan waye arraf, waye kahin, waye munajjim, wane ne kuma rammal, mai buga ƙasa akan yashi. Akwai rammal, akwai munajjim, akwai ƙaril qat yad, akwai mai karanta zanen hannu. Daga nan wai zai gane arzikinka ko tsiyarka ko nasararka ko cin nasararka. Wai zai gano maka ma kutiba lahu fi badani ummihi min rizqihi wa ajalihi shaqiyyan aw sa'idun. Wai shi zai iya karanta maka abinda aka rubuta maka a cikin babarka, wa umira bi katabi rizqihi wa ajalihi shaqiyyan aw sa'idun. Wai kai haka da hannunka zai gaya maka kai shaqiyun ne ko sa'idun ne, sannan kuma zai gaya maka ajalinka, zai gaya maka arzikinka. Da ya kalli hannunka, wai shi ya kware, wai wannan zanen rubutu ne, shi kuma ya iya karanta shi, sai gaya maka arzikinka. Wani kuma taurari zai amfani da su, ya tambaye ka ranar da aka haife ka, da sanda aka haife ka, da sunan wacce ta haife ka, da watan da aka haife ka, da kuma tauraron da aka haife ka a ciki. Wata nan shi kuma zai gano rizikihi au ajalihi shaqiyin au sa'idu. Wani kuma zai amfani da abajad, wani ilimi ne abajad, abajada hawaza khataya sa'afara qarasata kalamana. Shi kuma ta nan wannan hisabul jummali, ta hisabul jummali zai gano maka arzikinka ko rashin arzikinka. Da aka sai maka hatimi, ya cike maka shi da lambobi, ya baka adadin wani abu da zaka karanta ko ka rubuta ka sha, ko kai laya, ko kai kambu, ko kai guru, ko ka je ka binne a gidan tururuwa ko a gidan wani abu. Yana ga cewa ta haka ne zai kare ka daga hatsari ko kuma ya jawo maka alheri. Ko kun sa akwai gyara a rayuwarmu, duk waɗannan abubuwan suna nan suna faruwa. Alal Baghawi, babban malamin sunna ne, yace al-arraf alladhi yadda'i ma'rifatal umuri, wanda yake da'awar ya san wasu al'amura, bi muqaddimatin, da wasu muqaddima, wasu abubuwa da yake gabatarwa wanda yake yi tukunna kafin ya gaya makan, sai ya buga wani abu ko ya shafa wani abu ko ya duba ko ya wani gurnani, aljani ya zo ya gaya masa. Sai ka ɗan jira tukunna. To shine ai arraf ɗin, sai ka ɗan jira tukunna ya yi haka da kansa. Sai ce jira, yana dubawa ne. Sai ya buɗe ya zo girgiza kai, ce shikenan. Wani kuma sai ya zana, ya ce to, wani sai ya ce mu ga hannunka, wani ya ce mu ga tauraruwarka, mu ga sunan babarka, mu ga lokacin da aka haife ka. To wannan duk ta nan wai zai maka bayani, su ne muqaddimat ɗin. Sai an tambaye ka wani abu. Yustadallu biha alal masaruki, wai ta wannan abin zai gano abin da aka sace ma. Kai sata aka yi maka, kake son ka gane waye saci kayan nan kuma ina ya ajiye. Wa makanu dallati wa nahwi zalika, da makamantan wannan. Wa qila huwa al-kahin, wasu ce a shine kahin dai, kahin ɗin nan dai shine kahin, bokan nan. Wal kahin huwa allazi yukhbiru anil mughayyabati fil mustaqbal, shine wanda yake bayar da labarin ɓoyayyun abubuwa da za su faru a nan gaba. Ba irin wanda ake amfani forecast da ake irin wannan a ce za a yi ruwa gobe, za a tawai hadari zai taso. Wannan dama ai duk ilimi ne. In an ruwan shi kenan, ba a yi ba dama ba shi zai ruwan ba.
Wata alama ya gani kamar za a yi ruwan, sai ba a yi ba, ba shikenan ba. An sha cewa za a yi ruwa, ba a yi ba. An sha cewa za a yi kuma a ƙi. Don a nuna cewa wannan fa ilimin ilimi ne mujarradi, ba dole ne wannan abin sai ya dace ba. Allah shi ke ruwa sanda ya ga dama ya ruwa. Wakila huwa allazi khubira amma fi damiri, wai ka ɓoye abu ka ce masa me a hannuna, ko me nake kudirewa yanzu a raina, wai sai ya gaya maka. To wai shine ake kira kahin ko arraf. Shi sa Sheikh Usaimin ya ce ita tambayar kashi huɗu ce. Wanda annabi ya ce man ata kahinan fasa alau nan tuqbalu salatu 40 laila, wanda ya je tambayi boka ba za a karɓi sallarsa ta kwana 40 ba. Man sa'alahu fasaddaqahu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, wanda ya tambaye shi ya gasgata shi ya kafirce ma littafi ko saƙon da Allah ya aiko annabi sallallahu alaihi wasallama da shi. Sai ce to tambayar kashi huɗu ce. Akwai man sa'alahu fasaddaqahu, to da haka ga hukuncin sana. Akwai man sa'alahu falam yusaddiqhu, shi kuma ga hukuncin sana, sallah ta kwana 5. Akwai man sa'alahu li yakhtabirahu, akwai wanda zai tambaye shi dan ya gwada shi, ya je gwada shi ne don ya a tabbatar irin kalar bokancin da yake yi. Akwai kuma man sa'alahu li yukadhibahu wa yukhziyahu, akwai wanda ya tambaye shi dan ya ƙaryata shi kuma ya kunyata shi, ya kunyata shi a gaban jama'a. Wannan su ma kala kala ne. Kun san abin da ta ƙare tsakaninmu da matan nan mai aljani. To kun ga wannan abin da ya faru, tattauna da muka yi ta har kwana 2 har kwana 3, duk an yi ne domin mu tabbatar wa jama'a ƙaryarta, ba don mu mu ga musu cewa ƙarya take ba. Amma mu mata tambayoyin ne tunda ta ce wannan robobi da take karɓa da ruwa a ciki, wai sai ka rubuta sunanka, ka rubuta buƙatarka, sai kuma ka aje ruwa da kuɗi. Ita kuma in ta kirawo aljanin, ta ce mana aljanin dogo ne zankalele, in ka haka ba ka iya hango ƙarshen kansa ba, kuma in ya san kuyo sai harshensa ya zuzzuro har ƙasa. Na idansa jajaye ne masu ban tsoro. Muka ce to yanzu mu muna so mu gan shi. Ta ce akan wannan sifa muka to me abin ta ke kika gani? Ke ma kin gani baki mutu ba, baki haukace ba, balle mu. Saboda haka muna so mu gan shi don mu tabbatar da abin da yake faɗa. Kuma abin mamaki, ta sai gidaje a garin nan, kara makalla masu kuɗin garin nan da ma sun sai mata gidaje. Ha ko wani malami ma akwai gidansa kusa da ita, shi ma har sun fara ciniki za ta siya. Da ya ji labarin wannan shine ya ce ya fasa. Ta siya gidaje malam, ta kama manyan gari. Layi kwa mata masu neman aure, masu larura, masu akori kishiya, masu neman arziki, masu neman farin jini na kasuwanci, na aure, na rayuwa, mallakan miji, an cika. Malam, tana ta samun kuɗi. Muka dira gurin, muka ce a yayi mota. To aka zo ta ce ai shi ba zai bayyana ba. Na ce ya bayyana a ofis ɗina. Ta ce a sai dai a guri mai duhu. Na ce to shikenan, a je a samu wani ofis a tattoshe inda haske zai shigo, kuma a kakkashe fitilu, ya fito mu gan shi. Mu dai so muke mu gan shi don mu gaya mutane tabbas matan nan tana da aljani zangalele, kuma mai zogon harshe yana zazzagowa, kuma da jan ido. Tunda mun gani, amma ita kaɗai take gani, mu ba mu gani ba, to ya za mu ƙaryata ko mu gaskata? Shine dai aka je aka tsaya ana kallon ta ta kirawo shi. Can sai ta ce wai ya ce ba zai zo ba. Muka ce to wajen wa zai? Ta ce wai guri na ya ce zai zo, amma wai sai na koma gida kamar 12 in tsaya kan ne bacci, ya ce zai zo ya same ni. Ka ji wata tsiya. Kaga in nace a'a, sai ta ce to ai mun karya sharaɗin ganin nasa. To dan a biye matan sai nace to shikenan, Allah kai mu 12. Na je gida 12 ina zaune ina jiransa. To kan ne bacci a ce mun ai ya zo 12 ya tara ina bacci. Da haka dole haka na tsaya na jira har 12. 12 ta har da kwata, ni ban ji motsi ba, ban ga kowa ba. Zaka da safe da aka zo na ce bai fa zo ba.
Ita ce, a yanzu ya yi fushi, ya ce mun zai zo, amma gobe sai ƙarfe 2. Sai ta azabtar da ni matan nan. Tabba zai zo ƙarfe 2. Ta ce, haba, ai ransa ya ɓaci. Ya gaya mu, ya ce ransa ya ɓaci, musamman yadda yake ga ana ƙoƙarin wulaƙanta ni da sa na idan duniya da nuna 'yan jarida ni maƙaryaciya ce. Ai tabbas wannan ƙarfe 2 zai zo. Shi 'yan jarida duk sun yaɗa. Gidana sun samu labari cewa zan ga aljani 12 ƙarfe 2. To yanzu ya zan yi? Dole dai ina son in bacci, dole na haƙura. Na ta jira a ƙarfe 2. Ƙarfe 2 bai zo ba malam. Na ƙara har da kwata, har da rabi. Kawai ne bacci na. A wani ce kawai a tattara ta da kayanta da ƙarya take, a tattara ta ta garin. Maza maza a tattara ta ta garin. Shi ne aka tattara ta ta garin. To wannan irin wannan tambayar da zaka wa mutum shine Sheikh Usaimin yake cewa li yaktabirahu. Domin lokacin da Ibn Sayyad ya bayyana ana cewa shine Dujal, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙe wani abu a hannunsa, ya tambaye shi ya ce, me a hannuna? Sai ya ce dukhul. Sannan ya ce ihsa. Annabi ya ce tir da kai, kaskantu. Qala ihsa'u fiha wa la tukallimu. Ibn Sayyad wani sai kaga ya kumbura ya cika kamar ɗakin nan haka. Zamanin Annabi shine Umar ya ɗauke shi nana da ƙasa, ya ɗauka shi da Dujal. Na ruwan Sayyidina Umar ya gan shi da ɗan idansa ɗaya da ɗan wani ya wani yana wani kumbura yana abubuwa, aka ci ana cewa Dujal Dujal ne, yace barin je. Ya ɗauke shi ya nana da ƙasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to an shi da Dujal ɗin ba za ka iya nana shi da ƙasa ba, wancan ba zai nana da ƙasa. In ko ba shi bane, kaga ka kashe wanda bai abin nan ba. An tattaunawa akan Ibnu Sayyad ɗin ya rayuwarsa ta ƙare. Wasu sun ce ya musulunta daga baya, wasu kuma sun ce a ya mutu. Wani hatsabibin yaro ne ba Yahudi, hatsabibi. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je unguwar, ya ce ku ga kowa, zan biye shi a hankali. Ana binsa, ana binsa, ana kallo. Malam har ya fara wannan kumburin, yana wani irin gurnani, sai ya kumbura, ya kumbura, ya kumbura, ya kumbura, ya zama ƙato, sai kuma ya dinga sacewa. Sai mutane suka dinga shine Dujal. Saboda lokacin Annabi sai ya ga sahabbai yadda Dujal zai bayyana, sai suka ga wasu sifofin na Dujal sun yi kama da irin sifofin shi wannan yaron Ibn Sayyad. Ka duba shi a cikin Sahihul Bukhari, kissarsa da labarinsa da hadisansa da bayani a kansa. To da haka yace wanda ya je ya tambaye shi dan iyadda, da wanda ya tambaye shi dan ya ƙara masa kwastoma, da kuma wanda ya tambaye shi dan ya gwada shi, da wanda ya tambaye shi dan ya kaskanta shi, ya kunyata shi, yace to duk suna da bambanci. Na uku da na huɗu sun yi jihadi ne, domin wannan ka jaraba shi, ka ga ƙaryarsa, ka bayyana mutane. Wannan kuma ka kamar yadda wani malami ya zo tarar da wani ya saka Ƙur'ani guda huɗu, ɗaya a waccan kwanar, ɗaya a wannan kwanar, ɗaya a wannan kwanar, ɗaya a wannan kwanar. Ashe bangon ne ma aka yi na Ƙur'ani cikin takardu ne aka sa masa bangon Ƙur'ani. Sai ya zo cikin kasuwa yana, jama'a ku tsaya ku ga ikon Allah, wannan Ƙur'ani a ina yake? Aka ce a waccan kusurwar. Wannan fa a wannan kusurwar, wannan fa a wannan kusurwar, wannan fa a wannan kusurwar. Ce to yanzu kowanne za ku ga ya tashi ya koma wata kusurwar daban. Sai ce dur yaminan, ku juya dama. Sai kawai Ƙur'anan nan suka dinga juyawa. Dur shimalan, suka dinga juyawa hagu. Jama'a suka dinga, ah, wali min awliya illah, Allahu akbar, awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun, Allahu akbar. Aka fara shafa shi ana aje sadaka. Sai aka ja ga wani malamin sunna, ga wani can zai halaka mutane. Ana karatu, ya ce almajiransa ku tashi, aiki ya samu, a rufe makarantar. Aka je ya ga suna ta juyawa, ya ga to wannan mutumin yanzu da ka ma yi magana jama'a rufe ka za su yi da duka, sai za ka yi inkarin karama wali. Sai ya ce ma ɗalibinsa ɗaya, zauna a wancan kusurwar kusa da wancan, tsaya a nan. Ya ce ma ɗayan, kai tsaya a nan, kai tsaya a nan, kai tsaya a nan. Ya ce rago kuma ku zagaye jama'a, ku dinga karanta Ayatul Kursiyu iya ƙarfinku, da ƙarfin gaske. Kowa iya ƙarfinsa zai karanta Ayatul Kursiyu. Allahu la ilaha illahu alhayyul qayyum. Sai ya zo ana ta karanta Ayatul Kursiyu, sai ya ce mutumin, kai ƙarya kake yi, Waɗannan ba ƙur'anai ba ne, kuma ba da kansu suke tashi ba, ko ba dan kai suke tashi ba, aljanu ne kasa suke zagaye wannan abin. Yanzu gashi duk ana karanta Ayatul Kursi a gurin nan, ka ce su motsa mu gani. Sai ce dur yaminan shiru, dur shimalan, sun ji Ayatul Kursi a karama kalla, kowa cika abinsa da iska. Sai jama'a, sai ce jama'a, kun gani ko? Sai za ka tuka shaidani matsiyaci, aka fara rinkwashe shi ana shaidan aka zakalla la'anatullahi alaik. Jama'a suka dinga kwashe kuɗin su. Ce to wannan dabara kenan. Sannan akwai kuma wani wanda ya dinga shiga wuta, shi kuma a lokacin Shekul Islam aka yi, sai ya sa haɗa wuta, haɗa itace, haɗa ƙiruruwa, sai sun kama ranga-ranga, kawai sai ya zo ya shiga ciki, ya zauna akan wutar tana ci. Allahu akbar. Sharif auliya'ullah, wuta ba ta ƙona shi. Ashe wani fahami ne ake haɗawa da mai, da man kwaɗo, da ɓawon ɓaure, da wasu mahaɗi guda uku, ba zan faɗe su. Sai a dandaka su, a dandaka su, su zama gari. Sai a zuba wannan man kwaɗon, sai ka mulke jikinka gaba ɗaya, ko ina ka mulke jikinka. To in ka ɗauki wuta ba za ta ƙona ka ba. Ashe irin wannan man yayi. Shekul Islam ya ce kai, mutumin nan ƙarya yake, zai halaka mutane. Ya zo ya ce jama'a, wannan ƙarya yake. Ce haba haka ko komai ku ba ku yadda da karamar waliyai ba? Ya ce a wannan ba wali ba ne, ai wali baya zuwa ya zo ya yi show, wannan ai show ne. Waliyin Allah su karama a gurinsu kamar zuwan jinin al'ada ne ga mata, tana zuwa ne lokacin da watakila ma sai idan ya shiga wani yanayi, ba kawai zuwa yake tara jama'a ya nuna karama ba. Wali ai ba bara yake ba, wali karamar takan zo ne a lokacin da ake buƙatar. Saboda haka sai ya ce to yanzu abin da za mu don ku tabbatar, a karuwan ɗumi, ni da shi mu yi wanka mu shiga wutar. Nan da nan ku jama'a, ka san ma 'yan kallo akwai saurin kawo abu. Nan da nan kafin ka ce mai an kawo ruwan ɗumi, Shekul Islam ya wanke jikinsa da ruwan ɗumin, ya wanke kafarsa, hannunsa, fuskarsa, duk ya wanke da ruwan ɗumi. Ya ce shi ma ya wanke da ruwan ɗumin. Ya haka yana wankewa yana kallon jama'a, yana wankewa yana kallon jama'a, duk ya wanke man. Sai Shekul Islam ya kama hannunsa ya ce zo mu tafi wuta, ga wutar tana ci. Sai kawai ya tsaya, yana jansa yana tsayawa, yana jansa yana tsayawa, yana jansa yana tsayawa, ya ƙi shiga. Sai jama'a kuma suka fara shakka a kansa. To bayan jama'a sun gano makareci ne, shi ma an dungure masa kai, an kama hanya. Sai Ibnu Qayyim yake tambaya Ibnu Taymiyya, mu ai mamaki ka ba mu, ka san su ɗaliban sunna ba za su bakka in kai abin da ba su gane ba sai sun tambaye ka. Suka ce an mu tsoron da muka dinga ji, yanzu kai da ba maganin wuta gare ka, ka tashi ka tafi wuta, to yanzu da ya bi ka kun je kun ƙone gaba ɗaya, ga ka kashe kanka. Ya ce ai ni na tabbatar da yaƙini a zuciyata ba zan ƙone ba. Suka ce saboda me? Ya ce saboda ina taimakon in kara addinin da manzo Allah ya zo da shi. Ya ce yadda Annabi Ibrahim ya kara tauhidi, ya ce hasbunallahu, da aka tura shi wuta Allah ya ce ya naru kuni bardan. Ya ce wallahi ina da yaƙini in na je wuta da nufin in kara addinin manzon Allah, Allah ba zai bari in ƙone ba domin ya ceci waɗannan jama'ar. Asa ko wani yaƙinin da kai zaka ji shi, wani ya ji shi ba irin naka ba ne. Yanzu yaƙinin Sayyidina Abubakar da aka ci ana neman taimako, ya ɗebo dukiyarsa kaf ya bayar. Zaka iya? Zan iya? Za mu iya? To ba ma duka ba ma. Wani bayan ma kwata-kwata yaƙi, ɗan kaɗan ɗin ma yaƙi. Amma sai da annabi ya tambaye shi alaihi salatu wasalam, me ka bar ma iyalanka? Ya ce Allah da manzansa. To kaga mu ba mu kai wannan matsayin ba, sai dai mu karanto mu ce Allahu akbar. Yawwa.
Amma wannan matsayin ba a kai ba. To kowa akwai yaƙinin da yake kaiwa in ya yadda da Allah, ya yadda da addini, fazadahum imana. Irin aina Annabi Musa ne alaihi salatu, suka ce inna la mudraku ne, ce kalla inna ma'iya rabbi sayahdi. Irin na mahaifiyar Annabi Musa ne da ta ji tsoro ya ce la ta khafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'i. Irin na sayyidina Abubakar ne da ya ce da ɗayansu zai kalli kafarsa da ya gamu, ya ce la tahzan inna Allah ma'ana. Irin wannan matsayin wani matsayi ne da sai bayan Allah na gari wanda suka yi imani sosai, suka yi takawa, Allah yake kai su irin wannan su samu yaƙinin cewa abu kawai Allah zai musu kawai, kuma sai Allah ya musu. Law aqsama ala Allah la abarrahu. To shine ya ce qala Abul Abbas Ibnu Taymiyata, bai yi aure ba bawan Allah. An ce gwagwarmai ce ta yawa a lokacin, komai tunkara yake, ga bokaye, ga wane ne, ga wane ne, rubuce-rubuce, ba da amsa, tafiye-tafiye, ɗaure-ɗaure, gingimu da malamai, rubuce-rubuce, ba da amsa, aiki ne da yawa. Yasa ba ma lokacin da za a auri matar har a zauna da ita a bata haƙoƙinta guda 10. Ko bai da sha'awar da za ta rinjaye shi. Ka san ita sha'awa in ma ka ɗauke ta kasa ta a wani abu sai ka ga ba ma ka tunaninta. Akwai musifar da za ka shiga ga mata kusa da kai ma baka tunaninta. Ko? To, akwai wanda ilimin ya ɗauke hankalinsa ma ba ma ya tunanin wannan ɓangaren. To, Imamun Nawawi yana ciki, Ibnu Taymiyya yana ciki, Imamu Tabari yana ciki. Kai har littafi wani bawan Allah ya ce bari ma in zaƙulo muku su malamai maza da mata waɗanda suka ƙare rayuwarsu wajen koyo da koyarwa ba su yi aure ba. Su ɗan littafin ka neme shi, al'ulama'ul uzzab allazina atharul ilma ala zawaj. Ya kawo kusan mutane sun kusa 40 maza da mata waɗanda suka ƙare rayuwarsu ta ilimi ba su taɓa yin aure ba. Ko ba dan suna ƙin auren ba, ba dan suna faɗa da auren ba, a'a sai dan irin gwagwarmayar da suka samu kansu a ciki, ba ma lokacin da za a iya yin aure har a riƙe mace. Suka ƙarar da rayuwarsu wajen addinin Allah. Yau ga sun zama iyayen kowa. Yanzu waye bai karanta Arba'una Hadis ko bai karanta Riyadus Salihin ba na Imam Nawawi? Ya shiga duk duniya ana amfana da shi. Kaga ashe duk mun zama ƴaƴansa. Ita al-arraf ismun lil kahin, suna ne na boka, wal munajjim da mai amfani da taurari wajen binciken gaibu, wal rammal da mai zanen ƙasa don binciken gaibu, wa nahwihim da tarkace irinsu, mimman ya takallamu wanda suke magana fi ma'rifatil umuri, sanin al'amura, bi hazihi turuq. Ibn Abbas fi qaumin yaktubuna aba jadin, masu rubuta aba jadin, wa yanzuruna fin nujumi, kuma suna duba a cikin taurari, dan duba ne. Ma ara man fa'ala zalika lahu inda Allah min khalaqin, dan duba ba shi da wani rabo a wurin Allah. Fihi masail. Al'ula annahu la yajtami'u tasdiqul kahin ma al-iman bil Qur'an. Ba zai taɓa yiwa ka haɗa abu biyu a ranka ba, kana jin masu duba, 'yan duba da bokaye cewa daidai suke, abinda suka faɗa gaskiya ne, ka yadda haka na aiki da shi, kuma ka ce ka yadda da Alƙur'ani, wannan ba zai haɗu ba, sai dai ka ɗau ɗaya. Athaniya tasrihu bi annahu kufr, bayyana cewa wannan kafirci ne, ko akbar idan ya shafi zuciyarka, ko asgar idan ya tsaya a aiki. Athalisatu zikiru man tukuhina lahu, an ambaci wanda ya bokanci ko kuma yasa aka yi masa bokanci. Arrabi'atu zikiru man tudayyira lahu, an ambaci wanda yake yin wato ainihin a camfi ko ake masa camfi. Alkhamisatu zikiru man suhira lahu, an ambaci wanda yake sihiri da kuma wanda yake sawa a yi masa sihirin. As-sadisatu zikiru man ta'allama aba jadin, wanda ya koyi ilimin abajadin ba dan lissafi ba, in dan lissafi ne ba matsala, sai dan ya je yayi duba da shi. As-sabi'atu zikrul farqi bainal kahini wal arrafi, an faɗi bambanci tsakanin kahin mai faɗar abin da ya wuce, wal arraf da mai faɗar abin da zai zo, da kuma mai faɗar abin da ya wuce. Allah ya sa mu dace.